أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin fanka. Fanka dai wadda take kawo iska a ji sauƙin zafi da sauransu. Ga abin da Sheikh Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafinsa Ta'diru, mujalladi na farko, shafi na 333, babu ni babu da yake magana akan harafin ni, yake cewa mafarkin fanka lallai hutu ne da jin daɗi da gushewar ɓacin rai da gushewar tsanani da wadata bayan talauci da husuma bayan an zauna lafiya. Saboda yawanci za a gani jujjuyawa da take yi, ai kaɗa zafi take ta kawo sanyi. Duk inda ka samu jin daɗi kuma hassada tana nan, duk inda hassada ta zo kuma za a ga rigingimu da kisan kai da sauran suna nan wurin. Kullu zu ni'matin masu duk wanda yake da ni'ima sai an mashi hassada. Saboda haka a taƙaice ya danganta da yanayin wanda ya yi wannan mafarkin. Wani kuma idan yana da abun hawa wanda yake abun hawan nan a tsirara yake kamar babur, sai ya mafarki yana shan fanka, to tafiya zai yi, tafiya ce za ta kama shi mai ɗan nisa. Suka ce a mafarkin fanka wani namiji ne wanda ana hutu dalilinsa, mutane da yawa suna hutawa. Allah shi ya ban ma kanshi sani, ya danganta da yanayin ɗabi'a, al'ada, addini, shekaru. Ta haka za a iya gane mafarkin fanka ya zama shiri ko a alkhairi ga shi wanda ya mafarkin. Wallahu alam, Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.